Ki sani cewa a cikin bin tafarkin Allah akwai tagomashi mai yawan gaske, wanda bin tafarkin addininki yana ba mace damar kiyaye mutuncinta daga cin zarafi da kuma gina al'umma wadda take nagartacciya da kuma samun daraja a duniya da kuma samun kyakkyawan sakamako a lahira. Domin kyakkyawan ado ga mace shine ta suturta kanta da kiyaye kuma adonta cikin shiga ta kamala. A lokacin da kika fito, duk wani mutumin kirki to zaki ji ya ambatar miki da cewa ke kyakkyawa ce. Amma akasin haka su ne wanda za su dinga nuna miki cewa wannan hanyar da kika ɗauka ba hanya ce mai kyau ba. Kuma waɗannan mutanen da za su dinga gaya miki wannan kalmar su ne waɗanda za su fara gudarki a lokacin da kike neman wani ɗauki, kuma suke aibanta ki da cewa ke ba mutuniyar ƙwarai ba ce ba. Kuma sannan kin ga kin cutar da iyayenki, wanda wataƙila tarbiyyar da suka baki tana daga cikin tun lokacin da kika taso sun nuna miki cewa babu wani ado ga rayuwar ƴa mace irin ta kiyaye kanta da kuma samu siffa ta masu jin tsoron Allah, siffa kuma ta girma wajen kare mutuncin kanta da kuma ɓoye abin da ya kasance Allah ya haramta kowa ya gani a tattare da ita.